Sha'awa ce ta kama ni bayan lokacin da malam yake yi mana ɗore. Duk lokacin da muka yi ido huɗu da shi, sai na ji sha'awa ta ƙara kama ni. Haka dai muka gama wannan karatun na tafi gida. Ina mai tsananin jin sha'awa, sannan kuma ina mai jin yunwa. Ido na a rufe, da ka da ka na je gida da kyar. Ina shiga cikin gida na tarar cewa ba su dafa abinci ba. Ina tambayarsa, ya ce mana a'a, Umma sun tafi anguwa kuma ba za su dawo ba sai da yamma. Haka dai na jure na kwanta ina tunanin yaya za a yi tashi in dafa abinci. Bayan na tashi ina ƙoƙarin yaya za a yi na yi girki. Shiga ɗakin ƙanina da na yi, sai na tarar da abinci a ajiye a cikin flask. Ina buɗewa na ga sai tururi yake yi har ma da naman kaji a sama. Na tambaye shi, "Mu'azzam, ya aka yi ka samu abinci?" Ya kada baki ya ce mani shi ma dafawa ya yi, sannan kuma wannan naman nan ne na kaza wanda aka soya. Ke ma in kina so ki je ki dafa naki. Haka na ce masa to, amma dai na san cewa ba zan iya dafa abinci ba tunda na riga da na gani. Na buɗe kwana na ɗeba abincin na zuba, sannan na tafi da shi ɗakina. Ina zaune ina cikin ci, sai gashi ya zo shi yana ta zage-zage sannan da gungune. Na ce da shi, "Wai Mu'azzam, ba ni ce babba ba ne gaba da kai?" Sai ya ce mana a'a, ai wannan ba maganar girma ba ce ba, ya za a yi ki zo ki ɗebe min abincin nawa, kin san da cewa ni ma ba isa ta zai ba wannan wanda kika bar min din. Haka ya zo shi yana ta faɗa faɗan maganganunsa. Na biye masa muka fara musayar baki da shi. Daga wannan faɗa da muke yi ya taso fa, domin dama ya saba cewa abu kaɗan zai dake ni, domin yana ganin karfinsa ya kawo mun zama dai da shi. Ya shi da niyyar domin zai dake ni, haka na kama shi da kokuwa. Ya ci kuma ne muka fara kokuwa da shi. Yana ƙoƙarin ya kada ni, yana ƙoƙarin na kada shi. A yayin wannan kokuwar da muke, dama can akwai tsananin sha'awa a tattare da ni. Na kama shi, na matse shi, sannan na ɗaga shi, na duka shi akan gado. Yana tashi ya ci komo ne, sannan ya riƙe min wuyana. Haka ne fa muna yayin wannan kokuwar, hannunsa ya subuce ya hau kan nonona. Yana hawa kan nonona, ido na ya wani juya, na ji sha'awa ta kama ni. Ashe shi ma ya ji wani abu a ransa. Nan fa muka fara kokuwa, tun muna faɗa abin ya zama wasa. Har da kokuwa sai famantin sirrin dariya muke. Ya hau kaina ya biya danne, sannan ina cewa ɗaga ni, kai fa ƙanina ne, bai kamata a ce muna wannan wasan da kai ba. Tunin fa na ji hannunsa ya fara zuwa kan cikina, sannan yana shafa min kirjina, ina cewa, "Mu'azzam, yau kai ne da wannan ɗanyen aikin, baka san cewa ni yayarka ce ba?" Sai ko yayi dariya yi tinsire. Muka fara kokuwa da shi muna wasa, daga nan ya koma foreplay, ma'ana irin wasan da ma'aurata suke yi kafin su je ga junansu. Nan ne fa faɗa ya koma wasa, muka fara wasa da shi, ina taɓa masa kirjinsa, shi ma yana taɓa min nawa. A nan ya fara matsa min nono na, yayin da na ji daɗi ya fara ratsa ni. Sannan na rungumo shi a jikina muka fara wasa da shi, yana goga mu. Take na kai hannuna kan burarsa, sai na ji burarsa ta miƙe ta yi sanda. A zuciyata na ce, aka ce muharramin ka baya iya jin sha'awarka, amma kuma yau gashi ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ya fara jin sha'awata. Ina shafa masa burarsa tana ƙara miƙewa sai harbin iska take yi. Ashe dai yaron ya girma, burarsa tafkekiya ce ƙatuwa ta cika masa wando gaba ɗayanta. Domin kuwa a lokacin nan sai faman harbin iska take yi, ya juya idanunsa alamun cewa akwai sha'awa cikakkiya a tattare da shi. Sai muka fara kissing ɗin juna. Ya iya kiss, sannan kuma yaron yana da tsafta. Ni kaina dama na san cewa wannan yaron yana goge bakinsa, sannan kuma sai faman kamshi yake yi. Na kama kansa na tallafo na saka a cikin bakina, ina kissing ɗinsa, muna wasa da harshen mu. Sai wasa nake da harshensa a cikin bakina, sannan ina zira masa harshe na, shan yawuna yake, ina shan yawun bakinsa. Mun tsaya da shi a tsaye tsawon lokaci, sannan ina ɗaya hannuna yana kan burarsa ina faman shafa masa ita. Kawai ji kake gurnani yana fita daga cikin hancinsa. Ni ma kuma sha'awa sai ƙara ɗiba na take, ina lumshe idanuna. Shi kuwa Mu'azzam ya saka hannayensa guda biyu akan nono na sai matsa shi yake, yayin da daɗi yake saka ni in ke lumshe idanuna ta ko ina ratsa ƙwaƙwalwa ta yake. Haka muka yi ta faman tsayuwa da shi muna kissing ɗin juna, yana matsa min nono na, sannan nema ina shafa masa burarsa. Daga nan ne fa na fara ƙoƙarin yaya za a yi in cire masa rigarsa. Ina ƙoƙarin cire masa rigarsa, amma fa shi hankalinsa gaba ɗaya ya dukufa akan wannan nonon nawa, sai matsa shi yake domin yaro ne bai saba ba. Na kama rigarsa na cire masa ita, sannan na sunce wajen wandonsa na ja shi kasa, daga shi sai ɗan gajeren wando boxer. Sannan na ga burar tasa ta miƙe gaba ɗaya a cikin wannan wandonsa, ma'ana ta cika shi, kuma wani ruwa ya fara alamun ɗisowa daga cikin wandon nasa, alamun cewa ya kai makura a cikin sha'awa. Sannan na kama ta in saka hannuna a cikin wandonsa, sai ji ne wani ruwa ya biyo hannuna, ma'ana ruwa ya fara zuba a cikin burarsa.
Sannan na rungume shi, na dura shi akan gado, na fara yi masa wasa da gaske. Yaro ya fara gurnani yana mimmekewa, sannan kuma kafafuwansa sai wutsil wutsil suke. Na janye ɗan ƙaramin boksan wandonsa, sannan na kama burarsa na saka ta a cikin bakina na fara tsotsa. Yayin da nake tsotsan burarsa, ya ɗago kansa, sannan ya kama kaina ya danna a cikin gindinsa. Ya fara dannawa yana iyo kamar wanda yake yin gwaso a cikin duri. Yana cewa, "Yaya ta sha mu, wallahi tallahi ban taba jin wani abu mai daɗi irin wannan ba." Sulu sulu kake ji ya saka mun ruwa a cikin kayan a cikin bakina. Ni ƙoƙarin daga kaina, amma ina, ya danna da ƙarfi. Kira nake yi, ƙoƙari nake in faɗa masa cewa ya sake ni domin in daga ta sake shirye, amma ina, sai ji ne burarsa ta kara miƙewa. Na ce kar fa yaran nan hariji ne, dan daga kawowarsa har ta kara miƙewa. Sannan na fara yi masa wasa, ina yi masa wayo, na kai hannuna kan kirjinsa ina shafa masa nonansa. A nan ne fa na ji ya fara canza salon numfashi, ya kwantar da kansa, sannan ya ɗaga min kaina. Na zare ina masa fada ina cewa bai kamata a ce ka danna min kai ba, kuma yanzu gashi nan ka zuba min ruwan maninka a bakina, me kake tunani? Wannan ai kazanta ce. Tuni ya rungumo ni ya kissing dina, ni kuwa na juye masa ruwan maniyin da na ɗebo a cikin bakinsa. Yayi kaki ya tofar yana cewa bai kamata ki min irin wannan ba. Na ce ɗauke kai ka san cewa ba daɗi kenan kai ka yi mini. A nan ne fa na yi ƙoƙari na ɓalle boturin rigata na cire ta, sai ga nonuwa na manya-manya sun bayyana gaban idanunsa. Haba, sai na ji yayi wani ihu yana hewa yana cewa yau fa abin nema ya samu. Yaya ta, dole in ci ki yadda ya kamata kafin Umma ta dawo. Carab ya sake nono ana wanda suka yi tsalle sama, ya kafa bakinsa a cikin nono na ya fara sha kamar wani yaro ƙarami. Masu sauraro, ku yi subscribing, sannan ku danna mana like domin jin daɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku faɗa mana cewa kuna tare da mu a cikin comment section domin samun ci gaban wannan labari. Wannan shine kashi na farko, ku kasance tare da mu a kashi na biyu. Kada ku manta ku mana subscribing, ku yi like, sannan ku yi share domin yan uwa su samu. Mu gode. Ina balla buturin rigata sai ga manya-manyan nonuwa na da Allah ya bani sun bayyana a fili. Idanuwansa suka kakkafe, ya tsaya yana kallo na sun sumbul da su, sai faman sheki suke. Nan ne inda muka tsaya a karanmu na farko. Masu sauraro, abin da muke so da ku dai, ku danna mana subscribing, ku yi liking, sannan ku share na wannan bidiyon. Za mu dora daga inda muka tsaya. Bayan na ga ya shiga cikin wannan halin ne, sannan na yi ƙasa na zare siket ɗin da take jikina, sai gani na bayyana daga ni sai nonuwa na, sai kuma wandon da yake jikina, ma'ana ɗan bante pant. A lokacin wannan ne na kwantar da shi, na hau kan ruwan cikinsa, na fara goga durina a gaban borarsa wanda take cikin wandonsa murɗiɗiya. Kama ta na yi da hannuna, sannan na ji ta meke zambaɗiɗiya, kai ka ce maciji ne, sai faman huci take tana harbin iska. A zuciya ta kira nake, yau zan sha na gwadar daɗi, wannan yaro zai kwanta da ni, sannan burina zai cika. A ɓangaren sa kuwa ya kasa cewa uffan, shi dai kawai sai gurnani yake yi yana nishin daɗi. Ni kuwa sai matsa masa burarsa nake, sannan ɗaya hannuna yana cikin rigarsa ina shafa masa kan kirjinsa, sannan ina matsa masa ruwan nononsa domin na ji an ci hakan ɗin yana matuƙar yi wa maza daɗi. Burarsa kuwa wanda take hannuna cikin wando ji ne tana feshin ruwa, ma'ana ruwa yana ɗugowa a cikin wandonsa. A lokacin wannan ne na yi ƙoƙari na kamo kansa, yana nishi yana numfashi, bai san ma inda yake ba tsabar daɗi, idanunsa sai faman juyawa suke yi. Na ɗauki bakinsa na tsoma a cikin wannan nonon nawa babba, na ce sha, ya fara sha. Yayin da yake sha na ji wani yin alamun daɗi ya shiga cikin kwakwalwata har kaina, sai danna masa nono na nake a cikin bakinsa, shi kuwa sai sha yake yana ta sumbatu yana cewa daɗi daɗi ɗan wata, akwai daɗi wannan abun nake, ya kamata a ce mun kuma maimaita ko da su Umma sun dawo bayan wani lokaci bayan lokaci. Ni ko kira nake, kai dai yi ƙoƙari ni mu gama kafin su dawo. Sai sha mun nono na yake, na ɗauki hannunsa guda ɗaya na ɗora akan saman ɗaya nonon nawa domin ƙaiƙayi yake, na ce masa kana murza mun shi, sai faman murza mun yake. Bayan mun ɗauki tsawon lokaci a haka, na ɗauki ɗaya kan nasa na saka a cikin ɗaya nonon nawa, na ce sha shi ma wannan, sai ka murza mun ɗaya wannan ɗin. Shi kuwa sai faman murzawa yake, ni ma ku ina ta matsa masa burarsa, sai wasa nake da 'ya'yan golayensa wanda suke a hannuna, shi ma sai faman zillewa yake, alamun daɗi kenan. Sai yake ina ce mun kina matsa sa a hankali domin suna yi min daɗi. Ai kuwa na yi masa kiss, na ce ai dai daɗi suke maka, dama so nake su yi maka daɗi. Nan fa tuna ba daɗi suke yi masa ba, ya ce min suna yi min zafi, ya kamata a ce kina murza min su a hankali. Sai na ci gaba da shafa masa shi cikin salo irin na wanda zai ji daɗi a jikinsa.
Bayan na fuskanci burarsa sai famar ɗiga ruwa take, a lokacin nan ne na ɗaga shi na ce masa ya kamata a ce ka zare wandonka domin mu aikata abin da za mu yi kafin su Umma su dawo. Ina ɗaga shi na zage ta zugen wandonsa, sannan na yi kasa da wandon, daga shi sai ɗan ƙaramin boxer. Na yi kasa da ɗan ƙaramin boxer ma, na yi ƙoƙari na balle boturin rigarsa, nake ƙoƙarin cirewa. A'a, kunya ce ta kama shi mene yake ƙoƙarin ba zan cire masa riga ba. Ai ni ko a lokacin wannan ba wata kunya, kawai daɗi nake buƙatar in sharba. Nan dai na fi ƙarfinsa, na cire masa rigarsa, na fito da shi sarara, daga shi sai inda, ma'ana yanayin yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ina nufin tambur. A wannan lokacin ne na yi ƙasa da kaina daidai gindinsa, na kamo burarsa katutuwa wanda take murkikiya, tana faman motsi, tana zullo kamar maciji, kai kace gamshe kace. Na zira ta a cikin bakina, na fara shanta cikin salo da iyawa. Yayin da na ji ya canza salon nishi, sai faman nishi yake yana kakari kamar kai kace an yanka shi ne. Sai ga Kato yana ƙoƙarin ya tsala min ihu a cikin ɗaki. Tsira nake, karkai mana ihu don makota su ji mu, wallahi tallahi wannan abin namu sirri ne. Sai sha masa burarsa nake ina lasarta, ita kuwa sai famar digar da ruwa take, babu kunya, babu wani sansani ko kuma jin tsoro. Na ci gaba da shan burarsa, sai kuwa a lokacin ya meke a tsaye, ya saka burarsa a cikin bakina, na durkusa, na saka gwiwoyina a ƙasa, sai faman saka min ita yake yana kai kawo a ciki kamar wanda ya samu duri yana danna gwaso. Nan lokacin fa na ji daɗi iya daɗi, kai ka ce wani abu ake yi min, susa ake yi min a cikin makogwaro na, daɗi kawai nake ji. Babu abin da yake burge ni a lokacin wannan inda yake yin watsu, ni kuwa na riƙe duwawunsa, sai danna ta nake a cikin bakina ina shanta. Bayan mun ɗauki tsawon lokaci muna irin wannan ne ba na sannan na kwanta, na ce masa gindi na ƙaiƙayi yake, shin da ka shanye min? A lokacin ya ce min tunin ma. Na kwanta na buɗe kafafuwana, sannan ya ɗauko bakinsa ya saka a cikin durina, ya fara sha yana tsotsa, sai tsotsa yake yana lasa, yana tanɗewa, yana jamin ɗan tsakiyar nan tawa. Ni kuwa lokacin wannan ji nake kamar ana mai electric shock, irin shokin ɗin nan na wutar lantarki, sabar daɗi. A wannan lokaci sai ihu nake masa ina magiya, ina cewa dan Allah ka taimaka ka saka min burarka, wallahi a yanzu babu abin da nake buƙata irin burarka. Bayan ya ji wannan magiyar tawa ne ba, ya ɗauki hannunsa ya guda ɗaya ya saka a cikin durina, ya fara saka min shi a hankali. Ji kake cakal cakal, wani daɗi ne ya ƙara ruɗe ni, ji nake kamar burar ya saka mani. A daidai wannan lokacin ne fa na yi carab, na ɗago, na kamo burarsa, na kai ta gefen durina. Ai kuwa ba a yi sa'a ba, bata shiga ba, sai ya fara goga min ita a gefen durin nawa, yana saka min ita, yana goga min ita. Ji nake kamar dangolo yake yi, yana ƙoƙarin saka min rai. Ni a lokacin wannan na rungume shi, na kankame shi, babu yanda iya a wannan lokacin ba face ya saka min burarsa a cikin durina. Ai kuwa sai a hankali na ji lukomo ya saka min ita. Yana saka min ita, na ji wani daɗi ya shiga cikin kaina, sai shi ma na ji yayi wani nishi, sannan yayi wani dogarawa a hankali da ƙarfinsa gaba ɗaya ya saka min ita ta shige ciki. Bayan shigewar ta cin ciki ne na ji wani daɗi ya ƙara rufe ni. Ni kuwa na kankame shi, ina harbo shi ta hannun baya a jikina, inda ba zai suke ya banda ba sai ya kawo ruwa a cikin durina. Daidai lokacin da yake saka min bora a cikin durina, ni kuma na ɗauko harshe na na saka a cikin kunnensa, na fara yi masa tauna, sannan ina saka masa harshe a cikin kunnensa, ina yi masa wasa da gadon bayansa, hannuna sai kai ka uga yake, ina yi masa susa da tafiyar haka dai, ina yi masa kamar tafiyar wani tautau haka ko kuma dai wani abu a cikin gadon bayansa, sai daɗi nishi yake yana gurna ne. Sai ya fara saka mun bura. A lokacin wannan ne ita karkare sai buga mun goswe yake, kai ka ce gari ba zai waye ba. Daɗi dai ya ruɗe mu gaba ɗaya, daga ne har shi sai daɗin juna muke je muna tandar baki. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana like, sannan ku subscribe, ku yi share na wannan bidiyon. Wanda ba su kalli bidiyo ta farko ba, ku je ku kalla, a nan ne za ku ji ainihin inda muka fara tare da ni da shi. Sai mun ji ku nan gaba, mun gode.